Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shirin ke dubi na musamman, ko in ce inda shirin ke mai da hankali wajen tattauna muhimman batutuwa da suka danganci siyasar ƙasarmu Najeriya, inda muke gayyato muku ƙwararru ko kuwa 'ya'yan jam'iyyu domin yi mana fashin baƙi dangane da dukkanin maudu'i da za mu ɗauko. Domin gabatar da shirin, Basira Abdul Gabdo Tongo zan kasance tare da ku. Haka zalika a cikin zauren namu na wannan makon na gayyato muku manyan baƙi wanda su ne za su yi mana fashin baƙi akan maudu'i da za mu tattauna, wanda ke cewa ina makomar demokuraɗiyyar ƙasarmu Najeriya. Shin tun bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya Najeriya ci gaba aka samu ko kuwa akwai koma baya? Haka zalika, shin tana tattare da ƙalubale, akwai giɓin da ya kamata a cike? Duk a cikin shirin namu na yau za ku ji shi, inda baƙinmu, kamar yadda kuka ji na faɗi, na musamman za su yi mana fashin baƙi. Daga nan gefen ina tare da Right Honorable Jonathan Idi, wanda aka fi sani da Tito, wato mataimakin kakakin majalisa a na dokoki a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda da shi za mu kasance. Barka da shigowa, Honorable. Na'am, to da fatan ka shigo lafiya.
Na shigo lafiya.
To masha Allah. Sannan a ɗayan gefen, wannan fuskar dai ba baƙuwar fuska ba ce gare ku, wato shi ma daga nan gefen akwai Dr. Kichime Goyongotan, wanda shi ma mai fashin baƙi ne akan al'amuran siyasa da na yau da kullum. Barka da shigowa, Dr.
Maraba, Malama Basira.
Na'am, sannu da kasancewa da Barka ka dai.
Na yi murnar zuwa. Sai dai kamar baki gaya mana mazaɓarsa ba na shi Right Honorable. Nyanya ne nake gani.
Na'am, lalle ɗan majalisa ne mai wakiltar mazaɓar Nyanya a nan babban birnin tarayya Abuja. To a mun afuwa masu kallo. To kamar yadda kuka gani, da su za mu kasance a cikin shirin na wannan rana. Da fatan za ku gyara zama, kana ku ƙara sautukan akwatin talabijin naku domin jin tattaunawar tamu ta yau. Ina muka yi, a dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora. To madalla masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka ji na gabatar a farkon fara shirin, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi demokuraɗiyyar Najeriya, ina makomarta, ci gaba aka samu ko kuma koma baya, inda zan fara da gefe na, wato Right Honorable Jonathan. Yanzu Honorable Jonathan, Najeriya ta shafe shekaru 27 bayan dawowar mulkin farar hula. Shin ya kake ganin tafiyar gwamnatin? Akwai ci gaba ne ko kuwa akasin haka?
Na gode da inviting na wannan wurin. Yadda muka sani dai, demokradiyya ta zo Najeriya, ta zo wani lokacin, ta zo lokacin mun fito ne daga wani ɗumbin rikicin sojoji suna kan mulki. So 1999, wannan demokradiyya wannan lokacin ta zo, Fourth Republic ana kiranta. Shine siyasa tun ta fara bata yanke ba har wannan lokacin yanzu. Akwai ci gaba.
Na'am, kamar ta wani fuska aka samu ci gaba?
Akwai ci gaba, akwai ci gaba na irin tallafi na 'yan kasuwa, kuma akwai abu na privatization da ake ba ma 'yan kasuwa, kuma an buɗe ma mutane hanya, ba lokacin sojoji ba ne. Kuma mu da muke local government, tattiya na gwamnati kenan, an buɗe mana idon siyasa, mun san siyasa, mun san kuma right namu.
Wato a wancan lokacin ba a samu wa'annan daman ba.
Babu dama. Yanzu an samu dama, mutane suna faɗa abin da suke ya kamata su faɗa, suna faɗa politin su, kuma kowa ya san da hagun shi da daman shi a siyasa. Kuma banda haka kuma akwai abubuwan da aka yi, su hanyoyi da su dai duk abin da ya kamata da mutane su samu, sun samu.
Wanda a mulkin soja can da baya ba a same su ba.
Ba same su ba. Kuma kafin a same su ma gefe ɗaya sai an yi rikici, sai an yi labari, sai an wannan. Amma yanzu ana samun su a cikin Lumana da sauƙi.
A cikin lumana. Na'am. To idan na dawo ta gefen ka da Kicime, duba da cewa idan aka kwatanta mulkin soja tun a baya tun da na farar hula yanzu, shin wani irin ci gaba ne wanda suka bayyana a fuskar shugabanci da kuma 'yancin jama'a?
Ok. Na gode da wannan tambaya. Sai dai na cimma idan kin kira ni Kichime Goyan Gwatau kawai.
Cire doctor.
Eh.
To na ji.
Ko ba haka ba?
So na idan da ma professor.
Karki damu, eh.
To shi kenan.
Da professor.
Eh.
To mun yi murna. Da fata mun gode da dama da TTV ta bamu don mu samu a yi ra'ayi ko sharhi bisa abubuwa da ke faruwa a demokradiyyar ta Najeriya. Lallai an samu ci gaba nesa ba kusa ba, saboda shi 'yancin ma na bil'adama da kundin tsarin ƙasa na duniya da ake kira fundamental human rights ya tanadar, saboda akwai abin da ake kira freedom of expression da kuma freedom of the press, wato 'yanci na yawa na tofa yawunka da albarkacin ra'ayinka da al'umma ka iya yi, wanda idan ana shugabanci na zalunci, kai koda na soji, ba a iya cimma burin wa'innan dama.
Tofa albarkacin baki da kuma
To kin ga dama shi wannan kawai ma na tofa yawu na mutan al'umma kan shi nasara ne da aka samu a demokradiyya.
Na'am, ka faɗi ra'ayinka.
Kin fahimce ni ko? Daga baya kuma an samu girma ko kuma gwamnatin tarayya ta kafa hukumomi kamar na jefa kuri'a, wato INEC kenan. Hukumar INEC.
Na zaɓe.
Yawa, na zaɓe, wanda ke ilmantar da al'umma game da 'yanci namu na zaɓe, wanda ke tanadar da rajista na mambobi ko mutan al'umma da za su yi zaɓe, wanda ke ko mu ce saka faɗakarwa ma al'umma bisa halaye da ka iya kawo saɓani daga wannan fati koko daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya, saboda kin san su ma jam'iyyun suna iya samun koko confrontation, abin da ake nufi da abin da nake so in kira conflict na interparty conflict.
Matsalolin cikin gida.
Yawwa. Now ita wannan hukuma tana faɗakarwa saboda mambobi na jam'iyyu daban-daban kada ya zamo suna faɗa da juna saboda rashin sani. Wannan kuma hukumar har ila yau, hukumar zaɓe ta ƙasa ɗin, ita INEC kenan mai zaman kanta da ake cewa, tana tanadar da dama saboda mutan al'umma su taho su yi rajista na dukkanin fati da suke so su yi. Kin ga a zamanin soja ba a haka.
Ba a san da wannan ba.
Amma yanzu idan da ni da ke muna so mu fidda namu fati, illa kawai mu bi tsari da hukumar zaɓe ta tanadar, sai mu buɗe fatinmu. Sai mu fara mu nemi taimako, tallafi na mambobi, a samu a yi ayyukan fati.
Yadda suka kamata.
Mu ma sai mu je mu tsaya zaɓe, sai a zaɓe mu. To kin ga wa'annan ci gaba aka samu. Da farko da ba kati kawai na zaɓe, me ake kira Voters card kawai ba, amma daga baya hukumar zaɓe an samu ci gaba. Daga fefa falle da da muke ɗaukan inki ka sa ka je ka dangwala da hannu, aka samu rajista na kwamfuta da ake kira Voter Electronic Database. Daga nan mun sami ECR, Electronic Card Reader da ake kira ECR. Yawwa, shi electronic card reader zai tantance ko ni da ke mun cancanci mai mazaɓa. Kin ga an samu ci gaba. A 1963 zuwa 66, Jamhuriyar Najeriya na ɗaya, ba a samu wannan ci gabar ba. A jamhuriya wato Second Republic na 1979 ba a samu wannan ci gabar ba. Kin fahimce ni ko? Amma daga baya fa an zo an samu a Fourth Republic. Kai yau muna batun BVAS ne ma. Bimodal Voter Accreditation System. Kin ga gaskiya dole ne A yabi ƙasa, mu yabi gwamnatinmu, mu yabi jama'anmu.
an samu ci gaba sosai.
Akwai kurakurai da yawa, akwai damuwoyi a Najeriya, amma komai da nashi.
Abubuwa da dama. a fuskan dimokuraɗiyya.
Yawa, Yawa, to kin ga ra'ayina kenan.
Da sauƙi. Ni wannan kenan.
Na'am.
Na Honorable Jonathan, idan na dawo ta gefenka a ɓangaren inda kake, shin a cikin cibiyoyin dimokuraɗiyya majalisa tana ciki, shin bayan dawowar dimokuraɗiyya zuwa yanzu, shin akan saka musu mara su yi aikin da ya kamata, ko kuwa akwai inda ya kamata akwai gyara da za a gyara?
Eh, tun da muka dawo, aka dawo dimokuraɗiyya, aka saka musu mara. Kuma yes, akwai inda kin san ba abin da za a fara ba ƙalubale a ciki. Akwai dole a samu problem, duk abin da ke kyau dole a samu problem. Ba akwai su ba babu ba ne. Amma tun da muke muna girma yanzu cikin wannan abin na dimokuraɗiyya yanzu, ana ba da shawari, mutane kuma ba shawari, kuma ana bin shawarin. Don muna democracy.
Na'am, wato kuna buɗe ƙofar sauraron ƙorafe-ƙorafen mutane?
Muna buɗewa, muna buɗewa.
Sai dai akwai ƙorafe-ƙorafen mutane da dama da ke cewa kamar majalisa kamar sun zama 'yan anshin shatan gwamnati maimakon su kare muradun al'umma. Me zaka ce dangane da wannan zargi?
Babu ba ana Akwai dole mutane su zargi. Kuma in ana so a samu cin gaba, dole da ɗan majalisa da ɗan executive ya kamata su haɗa kai su yi magana. Haɗa kai su don haka haɗa kai shine sa mutane za su samu abin da suke so. To kuma ba in ba haɗa kai mutane, kasan mutane suna so a dinga ana zage zage ana faɗa. Su haɗa kansu shine fi.
Wato rashin haɗin kan shi yake kawo cece kuce da
Kullum ana suna haɗa kai, ba in aka haɗa kai da majalisa da an executive, ba wai ana tsaron su ba ne ko na ba ne, a'a, ana so haɗa kai so da talakokin Najeriya su samu abin da suke so. Abin da muka musu ko musu musu. In ba haɗa kai ba za su same shi ba.
Amma yanzu kai a naka mahangar, irin tana tafiya yadda ya kamata, majalisa suna aikin su yadda doka ta shata musu?
Eh, suna ƙoƙari.
Na'am, to
Suna ƙoƙari, suna ƙoƙari dai. Kun san ba da za a samu 100% abu.
Eh, dole ne wani wurin.
Amma yanzu da wannan gwamnati namu da na shugaba Tinubu yanzu an samu kuma 80% Na ci gaba, na ci gaba.
Na ci gaba.
Ya ba su komai su abin da suke, sai dai in abin da ya taso ne sai rubuta musu. Sai su kira su tambaya, sai su duba, in dai ne sai su sa hannu, shikenan. Eh, so an ba su komi.
An ba su dama kuma suna aikin su yadda doka ta tanada.
Suna aikin su da doka.
Na'am, to muna godiya.
Thank you.
Idan na dawo gefen ka Kicimi, an hana ni cewa doctor. Har ila yau a cibiyoyin da demokuraɗiyya ta samar mana banda majalisu, akwai kamar yadda ka faɗi hukumar zaɓe mai zaman kanta da kuma sashen shari'a wato kotuna. Har ila yau 'yan Najeriya suna ganin bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya amma har yanzu suna taka rawa ne da bazar gwamnati. Shi me za ka iya cewa kan wannan?
Eh, to shi tsarin ƙasa na Najeriya da ake kira federalism. A ainihi wannan tsari idan da za mu iya ban shi ka'in da na'in, to ba za mu riƙa samun kace na ce ba so da yawa. Amma mutum dai baya kaiwa goma. Kashi mutum ba a masa Yawa yau ba a masa daidai.
Ba a masa daidai, mutum tara yake.
Ko me ka cimma, kowane buri ka cimma, za a yi gunaguni, za a yi faɗe-faɗe, za a yi da dai sauransu.
Sai ya ga laifin.
Daga shekara ta 1999 da ake kira 1999 zuwa yanzu, akwai kurakurai da muka samu daga ita hukumar shari'a da kuma hukumar zaɓen ma kanta.
Da farko, a lokacin da ba mu samu cin tsarin digital ko kwamfuta, yawa, na Fasahar zamani, mun sa shi cikin harkan na'urorin zaɓen ba, gaskiya an yi rikici a wajajen zaɓe, an yi rikici ba kaɗan ba.
Wato na fasahar zamani.
Kuma za ka samu wani mazaɓan ma mutum ba shi ya ci zaɓe ba, amma za a je kawai 'yan tada na zaune tsaye za su farfasa komai, a kwakwashe, daga baya a zuwa rubuta wani abu kawai, a zuwa a fidda shi, a ce to gashi a wani ne ya ci, illa ko wance ce ta ji zaɓe. To kin ga mun samu wa'innan damuwoyi daga shekarun baya, musamman kamar yadda shi Right Honorable Jonathan Tito ya faɗa, ya ce ga zuwa yanzu, a zuwa yanzu an samu nasara. Amma tambayan ki yayi nunin daga lokacin zuwa yanzu ne, ko ba haka ba? To in kin duba shekarun bayan nan, an samu wa'innan Yawa, kurakuran masu yawa kuwa.
Kurakurai.
A fannin shari'a kuma, ɓata lokaci na shari'a da ya danganci bayan zaɓe ko da ya danganci zaɓe Na yanke hukunci cikin lokaci.
Aiwatar da shari'a. Ta yanke hukunci cikin lokaci.
Wannan abin da ake kira ɓata lokaci, gaskiya ya saba ma mu, ya kawo koma baya. Za ki samu wani ma shi ne ya ci zaɓe, amma har aka kusa gama shekara 4 na demokradiyyar. Dama kowane mutumin da aka zaɓe shi, ina ganin banda ciyamomi na ƙananan hukumomi, idan dai ɗan majalisa ne ko na tarayya ko na dattibai ko na jihohi, shekara 4 ne nake gani.
Huɗu ne wa'adi.
Idan shekara 4 ne, a lokacin sai ki ga cewa hukumar shari'a za a yi ta jan Lokaci na ɗaukan mataki ko kuma ba da shari'a kan waye ya ci zaɓe, har sai shi wanda ba shi ya ci zaɓe ba ya yi shekara 2, 3 yana mulki, kamun daga baya zuwa ce ai wane ne ya ci, bayan ya riga ya karɓe albashi, ya tara dukiya da zai tara, ya yi abin da zai yi.
lokaci. An kusa Kuma a tabbatar da shi.
To kin ga wayannan su ne damuwoyi da muka samu da hukumar zaɓe da kuma ita hukumar shari'a a Najeriya kamun zuwa yau. Amma yanzu a ce alhamdulillah, tun da dai yawancin wayannan kurakuran an shawo kansu, an rage nawayan irin wayannan.
Yanzu kana nufin an shawo kan wa'annan matsaloli, ba a samun jinkiri da ake wajen aiwatar da shari'a akan lokaci?
Yanzu idan kin duba, ita gwamnatin tarayya da haɗin kan majalisar dattibai na ƙasa sun kawo wani ra'ayi yanzu da za a kawo kundin ƙasa da abin da ake kira bill don ya zamo doka ko kundin ƙasa na Najeriya, cewa a samu hukumar shari'a mai zaman kanta na zaɓe kawai, wanda idan aka zo ana gama zaɓe nan da nan yawa sai Yawa, sai a fuskanci kamun ma a yi rantsarwa na yawancin mutane.
Fuskanci hukunci kai tsaye.
Ana rantsarwa in ma an yi kenan, saboda wani lokaci ana neman shaidu, ana neman tabbas. Kin san shari'a ba abu ne yawa, amma so ake a gani idan ya zo na zaɓe a Najeriya, kada hukumomin shari'a ko daga special da dai an kafa mana abin da ake kira Special Electoral Tribunal. Yawa, a je a samu, kin san dai cin rashawa da cin hanci na Najeriya shine yawancin damuwar Najeriya.
Shine babban ko damuwa a
Ana zargan yawancin su a me ake kiransu, justices ɗin ko kuma alƙalai na yawa na wayannan kotun da suna da hannu dumu-dumu yawa na Saboda cin hanci da rashawa, shi isa ma shari'a da za a iya yin shi a cikin sati 2, sai a yi shi a cikin shekara 2.
Kasu inda ake so. Karɓan cin hanci da rashawa.
To kin ga wannan an fara sa ido, ƙungiyoyi masu zaman kanta, abinda ake kira civil society organization na ƙasa a nan Najeriya da wanda ma daga ƙasashen waje, duk sun sa ido, suna rubutu, ana abin da ake kira petition, wato don a samu a cimma burin aiwatar da yawa Samun shari'a a lokaci.
Suke ƙasashen ƙetare. Tsaftace wannan ɓangaren. Sahihin shari'a kuma akan lokaci.
Yauwa, akan lokaci, saboda kada ya kawo irin wayannan cikas ɗin da muka samu a lokutan baya.
To Allah ya sa wannan ya haifar mana da ɗa mai idanu.
Amin. Amin.
Na'am, Right Honorable Jonathan, idan na dawo ta gefen ka, mu dawo ga gwamnati mai ci. Duba da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar da wasu sauye-sauye masu matuƙar wahala, wanda ta ce zai inganta tattalin arziki, wanda daga bisani al'umman ƙasa suke gani maimakon inganta rayuwarsu kamar ta jefa su ne cikin wahala. Shin me za ka iya cewa dangane da wannan tsare-tsare da sauye-sauye da aka kawo a wannan gwamnati?
To, ku dai za mu ce mu 'yan party kuma masoyan Tinubu, wani kusan wannan gwamnati muke a ciki. Wannan abin da ya kawo gwamnati kamar tun daga 1999 har yanzu, gwamnati masu zo su koma sun yi, sun yi, sun yi su kawo wannan abun, ba su Shi ya kawo shi, ya san abun zai dami mutane, amma da lokaci Za a ji daɗin shi.
Ba su kawo shi ba. Za a ji daɗi.
Irin su subsidy da ya cire ɗin nan, in lokaci kowane campaign da suke zuwa sa cire subsidy, ba su ya cire shi, sai su shekara 4 su koma. Amma shi da ya zo ya cire shi, ya san dai za a ɗan ji sun sha wahala, amma a gaba za a ji daɗi.
Za a ji daɗi.
Banda kuma haka, hanyoyi da ya dinga yi. Akwai hanyoyin da yake, kuma hanyoyin ba irin na da ba ne. Yanzu an canza yanayin hanyoyi. Concrete ake sa a hanya, kuma za a hanya za ki zo ga hanyar ba kamar da ba ne. Da in ka hanya shekara 1, shekara 2, shekara 3 ya lalace.
Ya lalace.
Amma yanzu dai da hanya ana ba da lokaci mana shekara 100 a hanyoyin za ki yi.
To har ila yau, ka san ranar da ya hau mulki ranar ya cire tallafin mai, yana ɗaya daga cikin sauye-sauyen da ya wanda 'yan Najeriya da dama suna cewa irin ba su ga irin ranar cire wanda aka yi ba saboda ba su san ina aka dosa ba.
Tallafin mai.
Shin me za ka iya ce ma 'yan Najeriya dangane da wannan shi kuma?
Abin da za su yi, su ƙara kuɗi wannan gwamnati. Su ƙara kuɗi gwamnati. Kuɗin da ake samu yanzu haka ana tura ma gwamnoni ne. Da akwai gwamnati da yake samu biliyan 8 a wata, yanzu ana samun biliyan 33, 32.
Kuma duk ana ba su ne saboda su inganta al'umma from grassroots.
Duk ana ba su inganta al'umma From wannan abu da ake facing. Muna so bayan Najeriya haƙuri. Wannan abu aka ba daga nan zuwa watanni ko shekaru 2 masu zuwa, duk komai zai lafa, za a ji daɗi.
Na'am. To da fatan 'yan Najeriya kun ji, aka ce ku ƙara haƙuri, in ji Right Honorable Jonathan Tito, ya ce insha Allah za ku dara. Duba da cewa tun farkon hawan sa mulki an kawo sauye-sauye na tattalin arziki, wanda gwamnatin ta ce zuwa gaba al'ummar Najeriya za su ji daɗin wannan, inda kuma al'umma ke ta koken cewa ya jefa su cikin wahala. Shin me za ka iya cewa dangane da wannan, ci gaba ne ko kuwa ya abin yake?
Ci gaba ne. Ci gaba na Ta wani fuska, kin san wani akwai abin da aka lokacin da ya hau mulki, ran da ya hau mulki ya cire subsidy.
Ta wani fuska kenan? Sosai, an cire
Tallafin mai kenan da ya cire. To lokacin kafin gwamnati, kamar gwamnati mai ci ta zo, mutane sun gwamnati ba su je su fito sun korafi za su cire shi, sun cire shi don ana cutan ɗan ƙasa. Mutane suna zuwa su karɓi kuɗi su ce za su yi wannan nan mai, ba su yin sa. Kuma ana cutan ƙasa, kuɗi da ya kamata a taimaki mutane da shi ana cin shi. Kuma duk sun sani, duk mutane sun sani. Ɗan Najeriya ba su sani ba don ana suna ganin kamar ana taimakon su ba, ana tara musu rigingimu na kai. So yanzu da ya cire wannan abun, kuɗi ta ƙaru. Revenue generation ta sake ƙaruwa kuma.
Wato kuɗin shiga ya samu.
Kuma Ta shiga sosai, tana shiga sosai. Shine sa wurin karatu, education, ya ba da loan ma yara.
Na'am, wato an ba da tallafi a ɓangaren ilimi.
Tallafi ma yara Kusan 50 billion naira da farawa. Yanzu ga kuma ake samu shiga.
Wato da wa'innan kuɗi da ake samu na shiga, da su ake aiwatar da abubuwan ci gaban ƙasa.
So, kuma in za ki duba ka ga hanyoyi ko ta ina.
An gyara.
In ka je daga south south zuwa duk hanyoyi ta kuma abin da mutane suke so, Allah an fara jujjuya shi kaɗan. Mutane su ƙara haƙuri. Wannan abin canji yana da wuya. Canji yana da wuya. Amma wannan canji mai kyau ne.
Wato canjin dai zai haifar musu da ɗa mai idanu. Su yi haƙuri wahalar da suke ciki.
Sosai. Su yi haƙuri Daga nan ba zai jima ba, abun za ta juya mai kyau.
Na'am, Honorable Jonathan ya ba su tabbaci.
Yawwa, na ba su tabbaci.
To muna godiya. To da fatan al'ummar Najeriya za ku ƙara haƙuri, aka ce fa bayan wuya sai daɗi, za ku dara zuwa gaba, in ji Right Honorable Jonathan Tito. Na'am, idan na dawo ta ɓangaren ka, shin kana da ƙarin haske da za ka yi dangane da batu da na tambaye shi na ƙorafe-ƙorafen jama'a da suke cewa tsadar rayuwa da wahalhalu ya yawa biyo bayan sauye-sauyen mulkin da ake ciki yanzu?
Gaskiya an samu mawuyacin hali daga lokacin da wannan gwamnati ta karɓe mulki a shekara ta 2023. Wannan cire tallafi na mai da gwamnati ta yi ya kawo ƙunan zafi a al'umma.
Har kama zuwa yanzu za a ce har ila yau al'umma ana wahala, musamman ma nan arewacin Najeriya, musamman kai gwamma Abuja. Ko a Abuja kuna samun sauƙi a abubuwa da kuke, amma idan ka gangara ƙauyuka da biranen mu a nan arewa, za ka tarar akwai wahala a cikin al'umma. Wayansu nasara da aka samu ɗin, ina ganin zan yadda da Right Honorable Jonathan Tito da ya ce kowane canji mai kyau a hankali ake samun shi. Kin ga a da ɗin duk wasu shugabannin ƙasa ma da muke ji da su ba su cire tallafi na wannan mai ba. Kuma wannan tallafi ya gamshi mutane ne masu zaman kansu wanda suka riga suka yi arziki shekaru aru-aru da tattalin arzikin Najeriya. Amma shugabannai ma daga nan arewa ba su yi
Wasu ci gajiyan abun ba.
Wai su yi kuskuren cirewa ba, dan suna tsoron zai kawo wahala irin wannan.
Zai biyo baya.
Amma tunda dai wannan gwamnati ta rufe ido, ta yi ƙunan baƙin wake akan cirewa zai kawo sauƙi nan gaba.
Sauyi.
To sai dai wannan ra'ayi na a yi haƙuri. Idan ba a yi haƙurin ba, akwai wahala a al'umma, akwai wahala tattare da mutanenmu. Ko da shike ya ce an yi tallafi ma ɗalibanmu saboda su yi karatu a university, amma mutum nawa ne suke karatun university a Najeriya? Idan kika duba matasa Matasa nawa ne a Najeriya?
Ba su da yawa aka kwatanta da yawan al'umma.
Najeriya fa ƙasa ce na matasa, saboda matasa sun fi yawa. Yawa, idan matasa ku sun fi yawa, dole ne mu ce gwamnati akwai aiki, ba aiki kawai ba, gwamnati dole ne a saurari jama'a da kuka da al'ummomi suke yi na jihohinmu, ƙananan hukumominmu. Akwai wahala, amma kamar yadda na ce, idan za mu biye ra'ayi na a haƙuri ɗin saboda yau da gobe a samu sauƙin shi, to sai dai su Jonathan Tito ne za su gaya mana yaushe ne za a samu sauƙin wannan wahala da muke ciki.
Right Honorable da ya ce nan ba da jimawa ba ko?
Yawata.
Wato idan kuka dawo second time za ku ba mu mamaki.
Abin da yake so za ku samu. Kafin ma dai wannan tenure ma ta ƙare.
Kafin tenure ta ƙare.
Za ku ga canji mai kyau.
To mun zuba ido. Ka dai san aka ce ana biki a gidan sukari, ya ce gani a ƙasa.
A gani a ƙasa.
To Allah ya sa mu gani a ƙasan nan.
Za a ganta
To har ila yau idan na dawo ta ɓangaren ka, har ila yau muna magana akan gwamnati mai ci. Shin a naka mahangar ya kake ganin yadda ake rarraban mulki? Shin yana tafiya daidai da yadda kundin tsarin mulkin dokar ƙasa ta tanada?
Rarraben mulki irin appointment da wasu abubuwa.
Na'am, da sauransu in.
To,
Babu son kai, babu da sauransu, yana tafiya yadda tsarin demokradiyya ya tanada?
In ka duba dai, babu son kai. Amma kun san mutum mutum ne. Akwai wanda zai iya ce to a ɗan son ka, amma dai to best of my knowledge yanzu ba a son kai.
Ana tafiyar da shi yadda ya kamata.
Ana tafiya shi daidai. Yadda ya kamata shi aka tafiya da shi. Daga shugaban ƙasan, mataimakin shugaban ƙasa, da kuma shugaban Senate da House of Reps, duk kin san aka spread na shi. So ba an bi shi akan ka'ida. Aka bi shi.
Ok, kana kace yanzu yana tafiya daidai, babu wani tangarɗa.
Yana tafiya daidai. Eh, amma kin san dai abu dai da jama'a da mutane, dole sai an complain. Dole sai an complain, amma to best of my knowledge abin tana tafiya da ya kamata.
Yana tafiya yadda ya kamata. Na'am, idan na dawo gefen ka Kicime, duba da cewa mulkin demokuraɗiyya kamar yadda ka faɗi a farkon jawabinka cewa ta sakan ma al'umma mara da dama tofa albarkacin baki da inda gwamnati in ta yi kure, inda ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan jarida duka suna da damar faɗin haka. To sai dai a wannan gwamnatin sai aka waye gari kamar akwai ɗan katsalandan da kuma irin hana su taka rawar gaban hantsi. Me za ka iya cewa kan haka?
A gaskiya ban ce akwai musgunawa al'umma saboda furcin ra'ayinsu ba. Idan kika duba na'urori ko hanyoyin sadarwa, ƙusosin sadarwa, shafi na social na sada zumunta kamar su Facebook da su Twitter da su YouTube da dai sauransu, za ki ga matasa a Najeriya suna ƙunduma ma jami'an gwamnati zagi.
Sada zumunta.
To kin ga idan da a da ne ba za su iya haka ba. Da a da ɗin ne intanet ɗin ma kanta, ita yanar gizon gaba ɗaya gwamnati za ta rufe shi. Kin fahimce ni ko? So da 'yan jarida, mu 'yan jarida da kuma 'yan uwanmu 'yan wato masu kawo koko burin faɗakarwa saboda ci gaban al'umma, wato civil society organization da kuma NGO. Duk kowa yana da 'yanci da izinin magana yanzu. Ba ki ganin irin zagi da wasu mu suke wa shugaban ƙasa? Yawa, a zage shi da bakin cin tuwo, wannan a ce gwana kaza da kaza. Yawa, to dukkanin wannan zamani ko kuma wannan mulki na shugaba Tinubu, Bola Ahmad Tinubu, za ki ga kamar yadda ake yi a zamanin Buhari ana ta zagi, to yanzu ma zagi da ake ma jami'an gwamnati kamar ya fi na da.
Ya ninninka.
To a hakan kuma ban ga, sai dai a ce wani kila wani gwamna da aka ce ya ɗan yi wani abu, ya ja ɗan jarida, an je an wahal da shi, wannan ya faru, ko wani ɗan jarida da aka zazzage shi saboda aiki da ya yi. To nan ba za a ce kwarakwarai ne masu tsanani ba. Mun yi zamani da ɗan jarida kashe shi za a yi. Mun yi zamanin da aka ɗauki wasiƙa aka sa bom wannan a ciki, aka biye ɗan jarida har gida, ya je kai a baya wajen wanka ma yake, aka ba da wasiƙa, bom ya kashe shi. Mun ga inda 'yan jarida ake koransu ma su bar ƙasansu su nemi, me ake nufi, asylum a wani ƙasa saboda yawa wajen fakewa, saboda gwamnatinsu ko wasu a cikin ƙasa sun sa musu ido saboda yanayin aikinsu. Amma gaskiya za mu ce yanzu an samu, an cimma burin nasara na rage wa'innan kwarakwarai na muskuna wa 'yan jarida ko kuma mutan al'umma su faɗi ra'ayinsu a yadda suke so.
A cewar mutane da yawa suna ga irin wanda ya tsira ya tsira, amma a wani fuskan irin kamar wasu idan suka yi yunƙurin faɗi kamar irin ana ɗan musguna
Eh to, an samu wani case ɗin Dadiyata. Mun dai je a kwanan nan jami'an tsaro suna cewa za a sake saka bincike saboda a samu da waye ya kashe Dadiyata. Wannan matashi ne da ya samu yake ba da ra'ayinsa game da harkan al'umma, kuma daga baya sai muka tarar an wai an zo ne kawai an kama shi. To har ila yau ana ganin ma an kashe shi. To da Dadiyata da wani ma da ya faru a ƙasashen kudu na South South kenan ko na, amma duk da wa'innan faruwa, ƙalubalen da ake samu, ba za mu ce za mu kwatanta shi da ƙasa ne da mutum miliyan 200,000 da kusan 650 yanzu, wato 250 60 miliyan ma kusan haka.
ba
Sai a ce wai wannan ita ce damuwa na gwamnati ba ta barin al'umma ta yi ra'ayinsa. A'a, za mu iya cewa an samu nasara, amma akwai aiki yawa, saboda ba ma so mu ji an ce wani ya faɗi wani abu akan shugaban ƙasa sai a je a kama shi. A'a, VDM ne ya tsaya ya ce shugaban ƙasa ba a yi, jama'a suna shan wahala. Idan mutum ya ce jama'a suna shan wahala, ‘yancinsa ne, yana da ‘yanci ya faɗi haka. Amma kwana-kwanan nan mun ga mataimakin shugaban ƙasa a fannin hulɗa da al'umma, wato Bayo, yawa, yana fita yana barazanan za a kama matashi kamar VDM da dai sauransu. Mu dai fatanmu shine wannan gwamnati ta sa kanta kawai ta rungumi ƙaddara na aiki da zai fidda wahala a al'umma, ya bunƙasa rayuwa na mutan Najeriya da matasa da mata da maza. Da muna buƙatar wajajen karatu, muna buƙatar tsaro Ba abin da ya fi tsaro. Mu da muka fito wurare kamar Filato da Benue da Taraba da kai ƙasar ma gaba ɗaya. Mu yanzu tsaro ya fi abinci. Saboda in ka ci abinci baka kwana lafiya ba, me amfanin abincinka? To kin ga inda muke da damuwa kenan. Kuma muna so gwamnati wannan ta sa hankalinta a waje ɗaya, yauwa, ta inganta girma na Najeriya. Saboda Najeriya ta wuce abin wasa. Yauwa, Najeriya ta kawo ci gaba a ƙasar Sierra Leone. Najeriya mun kawo ci gaba a ƙasar Liberia. Najeriya mun kawo ci ita wannan Afirka ta Kudu da take musgunawa 'yan Najeriya, ake kashe 'yan Najeriya, ake mana wulaƙanci da muke gani yanzu. Daga lokacin General Murtala Ramat Muhammad muka fara ba ma ƙasar South Africa tallafi. Na tuna babban jam'iyyar ANC nata da ake kira African National Congress, Murtala sai da ya ba su taimakon kuɗi a cikin miliyoyin kuɗi a taimako. Kin fahimce ni ko? Saboda gwamnatin Turawa masu mallakan dole da ke a South Africa, Murtala ya yi canjin banki ma na Birtaniya da ake kira Barclay Bank, ya maida ita ta dawo bankin haɗin kan Afirka, wato United Bank for, inda aka samu kafa UBA kenan a Afirka. Kin ga ashe Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce. Saboda haka a yau so muke mu ga gwamnati mai ci ta inganta rayuwar 'yan Najeriya fiye da yadda ake tafiya yanzu.
Na'am. To Allah ya bata ikon taimakawa. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin namu ke kayawa, da fatan kuma kuna bibiyan mu tiryan tiryan. Za mu je mu hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, kuna tare ne da shirin Dandalin Siyasa wanda ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan makomar demokuraɗiyyar Najeriya. Shin daga dawowar farar hula a 1999 wani sauyi aka samu? Wasu ƙalubale ake fuskanta? Inda muka tattauna akai, yanzu kuma mun dawo, shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa, Honorable.
Barka.
Na'am, to Honorable, kafin mu je hutun rabin lokaci ka yi batu da dama, har ila yau zan sake magana ne kasancewa tunda kai kana kare muradan jam'iyyar APC, zan yi magana akan wannan duba da cewa muna mulkin demokuraɗiyya, amma har ila yau dangane da ƙorafe-ƙorafe da cece-kucen jama'a na cewa, me za ka iya cewa dangane da batun al'umma da ke cewa gwamnati mai ci tana ƙoƙarin mai da Najeriya irin one party system ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, inda take ta fito da abubuwa mabambanta domin kasancewa ita ke da iko a madafun ikon ko'ina?
To ni dai har yanzu dai ban gan da aka suka sa abin da za mai da Najeriya zama one party system ba.
Eh, wato idan kai la'akari da shari'a da ake ta fama da shi na jam'iyyun adawa, kama daga jam'iyyar ADC da aka ta fafutuka ta taɓurza kwanakin baya, wanda suke cewa ƙirƙirarren al'amari ne da gwamnati mai ci ne ta ƙirƙiri wannan matsala.
To kun san dai mutane dai in sun ga ba su iya ba, sai tsora ma gwamnati. Ba ruwan gwamnati mai ci, ba ruwanta. Su ne akwai abin da in za ka je ka rijistar partin ka a INEC, inda muke da ce za a baka komai, rule and regulation da za ka rijistar party. Su suna hanzari ne. Hanzari suke su zo su tura na gwamnati. Suka je abin da ya kamata su kai ba su kai ba. Shine kuma aka using wannan against su, aka tura su. Ba laifin gwamnati mai ci, ba laifin ta cikin wannan magana.
Har da bayan ƙorafi na baya da ya fito still a jam'iyyar ADC da suke cewa bayan an soke rijistan jam'iyyu biyu da kotu ta bada umarnin INEC ta, wanda suke cewa kawai an sanya wa'incan matattun jam'iyya ne, amma target ɗin kawai tunda ita ce babban jam'iyyar adawa, Burin gwamnati mai ci ta soke su.
ADC, as far I'm concerned, ADC ba ita ne babban Adawa ba ita ba ne.
jam'iyyar adawa. Kowace jam'iyya ce?
PDP da yanzu don ba su da senator, ba su da gwamnati, ba su da gwamna na state. Babban wannan shine PDP. Su dai kawai sun san ba za su yi ne, ba za su ci zaɓe, ba za su yi ne, suna kawo wannan maganin. Babu ba wanda ba ruwan wannan gwamnati, su ne su zo su san za su taimaki kansu kawai.
Wato su suke rawarsu da kiɗansu, babu ruwan gwamnati a ciki.
ba ruwan gwamnati a cikinsa.
Na'am, to wannan kenan.
Akwai ra'ayi da nake son ɗan ƙara.
Na'am, to kana son ka ƙara wani abu a kai?
A Najeriya ya kamata a ce yanzu mun wuce zamani na kakanikayi na kawai don gwamnati mai ci tana zaman kanta, sai ya zamo komai ya same ka sai ka mai da shi na gwamnati mai ci. Amma akwai munafurci da gwamnati mai ci ka iya yi yawanci saboda ya wargaza masu ba da ra'ayi, masu bincike, saboda ni ma mai bincike ne, researcher ne. Na suna ganin cewa akwai razana da ita gwamnati mai ci ke yi ma ƙanana da ma sauran jam'iyyu da muke da su a Najeriya. Kin fahimce ni ko?
Na fahimta.
Misali, ita PDP ɗin ana ganin raba hankalin PDP da ya faru na kwana-kwanan nan, kusan yanzu PDP tana da damuwa.
Sosai, ba ta da ƙarfin da ake mata kallo
tun da aka hau wannan mulki na shekara 2023, PDP babu lafiya. To yawanci masu bincike da masu ra'ayi da wasu masu nazari suna ganin cewa wannan
Ƙirƙirarriyar
wato rigima ne da ake zaton gwamnati mai ci ke yi saboda su rage ƙarfin ita fatar.
cikin ƙirƙirarsa aka yi. Adawa.
Amma ni damuwa na da sauran jam'un shine ku dukuma ga aikinku, ku biye dokar babban hukumar zaɓe mai zaman kanta. Da farko muna da fati nawa ne a Najeriya? Jiya jiya ɗin nan 1993, lokacin da Abiola ya ci zaɓe, ya kada Tofa a Kano. Jam'iyyu nawa muke da su? Guda biyu ne. Da muka zo 99,
Suka ƙaru.
Guda nawa ne a cikin ita Ballot paper?
Ballot paper.
Za ki ga yau muna da 18 ko 21. Kuma a cikinsu NDC ne na kwanan nan da gwamnati ta amince a kafa ta. Idan gwamnati ba ta so a samu wato opposition party ko kuma
Ba za ta ba da wannan daman ba.
yau ba za ta ba da wannan dama ba. Ba za mu samu ba party guda 18 har zuwa 20 da wani abu a cikin rajista na jam'iyyu da za su yi zaɓe ba. To kin ga wannan jita-jitan da ake yi ba shi ne ba. Ni damuwa na da 'yan siyasa shine rashin kama kai da kuma bin samun tsari. Akwai abin da muke kira principle. Kin fahimce ni ko?
Na fahimta.
Da mantra. Ba kullum ne kowane kuka za ka yi sai ka ce wane ne ya kawo damuwa na, wane ne damuwa na.
Wane ne sosai.
Yaushe ne za ka taka rawa da za a zo a gani naka na kanka. To damuwa na da yawan jama'u na Najeriya kenan. Amma ruwa ba ta tsami a banza. Su 'yan siyasa da ke taka rawa su ke sanin a'a, wannan ko daga can ne ya zo. Mu da ba 'yan siyasa ba, kin ga zai mana wuya mu daga baya muke hango su, ko da daddare ne ake zuwa a wargaje su, ko a'a a yane, mun dai san akwai razana, akwai hanya da gwamnati mai ci zai iya rage ma abokan gaba ko takwaransu kenan, takwaransu jami'an adawa ƙarfinsu, kaman amfani da kotu, kamar yadda ɗazu muka yi magana.
Daga baya muke muna bayan fage ku gane sosai. Ƙarfi. Jam'iyyun adawa.
Idan akwai matsala da aka kai kotu na wani fati da ba mai ci ba, so ake a ga ita wannan kotu ta yi an tabbatar da cewa an samu shari'a nan da nan. To so da yawa sai muna ganin kamar ita gwamnati mai ci ne take sa hannu.
Saboda masu ba da shari'a su ɓata lokaci. Yayin da ake ɓata wannan lokaci, sai ki ga dama da wani ko wata ike da shi a wani jam'iyyar, sai ki ga lokaci ya zo ya wuce, ya zo ya rasa. To wannan hanyoyi ne ake zargan gwamnati mai ci, ko ta hanyar ba da shari'a ɗin, ko amfani da kotu ɗin, ko kuma 'yan ɓata gari. Saboda sau da yawa ana tsoron, ana ganin cewa a gwamnati mai ci, saboda su 'yan siyasa ba sa yarda da junansu.
Sosai, ba yarda tsakanin su.
To wannan rashin yarda ita ma kanta damuwa ne.
Sosai.
Yawwa, to so nawa ake cewa wanda suke ba wa 'yan ta'adda da 'yan adawa aiki da kuɗi 'yan siyasa ne. Waye ke ɗaukan 'yan ta'adda aiki? Waye ke ba su? 'Yan siyasa ne.
Su ya su suke zargan kansu da kansu.
To kin gani. To a nan ne zan dakata sharhi game da wannan.
Lalle ko kai sharhi mai kyau. Right Honorable Jonathan, idan na dawo ta gefen ka, irin na sani da ni da kai da masu kallo duka, cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin abin da ya hana ƙasar mu ci gaba. Shin wasu matakai kake gani idan aka ɗauka a wannan gwamnati ko kuma a Najeriya baki ɗaya, irin ko da a ce ba a daƙile ta baki ɗaya ba, za ta ragu da kaso mai yawa?
To akwai wannan gwamnati da mai ci dai. Kin san dai lokacin da aka kawo wannan gwamnati akwai ministoci guda biyu da suka resign. Da suka resign, sun resign don abin da ya faru da su ne. Sun je sun abin da bai kamata sun yi. Shugaban kasa ce su je su resign. Da muke magana da ke yanzu an kama ɗayan nan, former minister of ɗan Enugu ne. An kama shi yanzu jiya a airport. Banda haka kuma yanzu ya sake shugaban kasa sake boosting EFCC. Ta sake boosting ICPC. Wannan sabon shugaban EFCC din kuma kun ga abin da yake yi. Najeriya sun ga abin da yake yi. Abun ya riga ya wannan cin wannan rashawan da wannan abun ya shiga cikin Najeriya ne. Da ƙarami da babba da musulmi da Krista, duk hannunsu yana cikin dumu-dumu.
Haka ne.
To duk in kafin a share wannan abun sai an bi shi da hankali. An bi shi da hankali kuma da tsari mai kyau.
Shin kana ganin inganta waɗannan hukumomi kaɗai zai taimaka wajen rage matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya, ko ko akwai wasu hanyoyi da ya kamata ko shawarwari ga 'yan Najeriya wanda za su iya amfani da shi? Ka san Bature ya ce "Change begins with me", irin a tsakankanin al'umma su kuma ya za su yi wajen yaƙan cin hanci da rashawa?
Shi ne wani lokaci kullum sai muna ganin 'yan siyasa ne kawai da kuma manyan gwamnati. Mu ma 'yan ƙasan muna da namu. Mutum ne a hanya sai ya ga mota, kana jan mota, an sa maka traffic, kana ganin ja sai ka buge. Shugaban kasa ne, shugaban kasa ya sa ka wannan abun. In ka je kasuwa za ga mace mai sayar da ko masara ko na sai ta tare gwangwami, sai ta sa maka rabin gwangwami.
Duk yana faruwa.
Duk yana faruwa. Daga 'yan siyasa har talakokin Najeriya. So abin da za yi kawai, shugaban kasa yanzu ya fara sa shine sa ana ba da tallafi daga ƙanana har zuwa manya. So da mutane su samu aikin da za su dinga yi.
Wato rashin aikin yi na ɗaya daga cikin abin da ya haifar da cin hanci.
Rashin aiki. Rashin aiki yana ciki, da kuma mun jima ƙasar nan da abubuwa ba ta tafiya saiti. To shi tun da yanzu shine sa yana sa ko duk wani appointment da ba mutane, yana ba ma wanda suka karanta abin da sai sa su.
Wanda suka ƙware a wannan fanni.
Wannan fannin sai sa su. Wannan ma duk zai rage wannan abu. Haka ne.
Shin ka ce Najeriya mun daɗe muna tafiya a hanyar da bata da saiti, shin yanzu mun ɗau saitin?
Mun ɗauki saiti.
Mu sa hanya za mu isa inda muke so, za mu yi landing lafiya.
Landing lafiya, lafiya.
To Allah ya kai mu lafiya
da muna sa ido mu ga setin.
Gaskiya
Tunda dai ƙasa ne da ana ta ƙaruwa.
Sosai ma.
Aihuwa ana ta yi. Yawwa, yanzu dai ana ganin Najeriya aƙalla suna da mutane miliyan 250. To kin ga ashe wannan seti da suke yi na gwamnati mai ci, dole ne jama'a mu gan shi, dole ne mu ji shi, dole ne mu amince shi. Idan ba haka ba, har ila yau jama'a hannunsu yana kansu, hannunsu yana kai kansu kawunansu, saboda matsaloli tattare da tattalin arziki na Najeriya.
Sosai ma. To har ila yau mu dawo da dubin mu, duba da cewa irin An buga gangan siyasa, kusan irin hankulan 'yan siyasa ya fara koma ta ya za su maintaining kujerunsu da kuma masu son shigowa. Shin a naka mahangar, me ya kamata a wajen dawo da amincewan al'umma, ganin cewa muna mulkin demokradiyya amma da dama cikin al'umma wasu gwiwoyinsu ya yi sanyi na cewa irin ana demokradiyyar ne amma kaman ba a cikinta?
A ya ba a cikinta yake?
Kasan akwai wani abun da 'yan Najeriya ke da shi. Idan matsala ya same ka yanzu, tsadar rayuwa da ake ciki, kai sai a ce mulkin Tinubu. Idan kai rashin lafiya ka rasa ₦5 na jinya, mulkin, saboda rashin sani.
Haka ne.
Na'am. Sai suna gani kamar irin duk wani masifa da suka shiga ciki, ummul aba'isin faruwan shi wannan mulki ne. Me zaka iya ce, kowane ƙarin haske da jan hankali
To dama ai haƙƙin gwamnati ne ko ta inganta tattalin arzikin ƙasa ko ta gurguntar da shi. Abin da ake kira taking responsibility ko kuma being accountable kenan. Da zaran an riga an zaɓe ka, to in abin ya yi kyau kai ne, idan ya ɓaci kai ne. To yawanci abin da muke so 'yan siyasa su gane kenan. A yanzu za mu iya cewa, idan na fahimci tambayar naki, ko za ki sake ganar da?
Tambaya na cewa duba da cewa zaɓe na karatowa.
Yawwa, na fahimce ki. Now, zaɓe na gabatowa. Waye ne ya kawo Tinubu mulki?
Al'umma.
Al'umma. Waye zai so ya kau da Tinubu?
Al'umma.
Al'umma. Waye zai so ya mai da Tinubu? Al'umma. Ai shi yasa da farko ba na ce an samu ci gaba a fannin fasaha na zaɓe. Hukumar zaɓen a tun lokacin da muke amfani da falle ne fa na fefa da wannan ɗan farin wajen, sai mu ɗauki inki a wannan yatsan hannu, sai mu dangwala shi a wajen. Amma muka zo muka yi ECR, muka zo muka yi, yanzu muna BVAS. Kai, banda BVAS akwai abin da ake kira IReV, wato electronic monitoring ne, ko wani hanya ne na iya ganin sakamakon zaɓe a daidai lokacin da ake kada kuri'a.
sakamakon
Kaga ashe an samu ci gaba. Saboda haka yanzu lokacin zaɓe ya gabato, sai me? Sai da ni da kai mai amfani da wannan kuri'a namu. Ai shi yasa aka ce mu je mu daidaita rajista ɗinmu. Idan muka je muka daidaita rajista ɗinmu, mun kammala daidaita zaɓenmu. Saboda wadda muke so mu zaɓa, idan akasari yawa-yawan al'umma muka zaɓe shi, shine zai zama zaɓaɓɓe. Yanzu ba ga Honorable ba a nan, Right Honorable Jonathan Tito. Kin ga a cikin FCT ban ga wani mazaɓa da ya kai Nyanya mazaɓarsa yawa ba. Yawa. To kin ga su nawa ne suka yi takara? Suna da yawa. Amma layi da muka fito muka biye a bayan wanda muke zaɓe, wanda suka yi zaɓe.
Fi nagarta.
Yawwa.
Zai ba ku abin da
Saboda haka har yanzu dokar zaɓe na mutumin kirki ko marasa kirki yana nan. Komai kuma yana hannun ku al'umma. Ku ne za ku ba da wannan 'yanci na zaɓe. Ba na so, so da yawa ina jin cewa a'a, 'yan siyasa ba su da gaskiya, ko mun yi zaɓe ba za a ba mu ba. Waye ba zai baka ba? Kun manta ne? Za mu je ne mu kasa, mu tsare a wajen, mu raka shi. To me kuma zai kawo wannan ɗin da ba ma son shi ya dawo? Ba zai dawo ba. Ta wani hanya zai zamo Iblis ne ya biyo mu? Saboda haka a daina irin wannan ra'ayi na rashin ko bege ko yarda da dai hanyar tsare-tsare na zaɓe. Yanzu komai ya zamo scientific, fasaha ta riga ta inganta abun. Namu kawai sa ido, mu tsare zaɓenmu, mu kare kuri'unmu, shikenan Za mu zaɓi mutumin da muke so, mu maida wanda muke so, mu cire wanda ba ma so.
Sosai, wannan haka yake. To, da fatan kun ji kuma za ku yi amfani da shi. Idan na dawo ta gefen ka, ganin lokaci ma na hararan mu, Right Honorable Jonathan Tito, duba da cewa Hausawa suka ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Yanzu a ɓangaren demokuraɗiyya, idan aka ce a inganta ta, wasu shawarwari uku za ka iya ba gwamnati mai ci na inganta demokuraɗiyya?
Abu uku da zan bayar shine, guda ɗaya, a ba da freedom, mutane su zaɓi abin da suke so. Na biyu kuma, a sake ƙara tsaro. Tsaro, muna da problem na tsaro a Najeriya. Ko mu ƙi ko mu so. So a sake ƙara tsaro. Da kuma na biyu, na uku shine kuma a sake tallafa ma mutane tallafi.
To, tallafi na sana'ar dogaro da kai.
Na sana'ar dogaro da kai. Don inda muke yanzu, wannan tallafin da ya cire na wannan man fetur ya sa mutane cikin kunci. So yanzu ya kamata da duk abin da ake samu a ciki, as return, a dinga tuna da mutane ana ba su tallafi. Masu ƙananan sana'o'i da kuma manyan sana'o'i a ba su.
Na'am. Daga ƙarshen ƙarshe kuma, wani kira kake da shi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Al'ummar su ci gaba da addu'a ma wannan gwamnati. Ci gaba da addu'a kuma a taya shi da addu'a. Duk ko a Kur'ani ko a Bible an ce mu yi ma shugabanninmu addu'a.
Sosai, kar a riƙa zagin su da
zagin su kullum, yana tsine musu, a yi musu addu'a, Allah ba mu ci gaba.
To, amin summa amin. Daga ƙarshe a ɓangaren ka, Kichime, wani kira ko jan hankali kake da shi ma al'ummar Najeriya dangane da abin da muka tattauna a yau?
To, ita gwamnati akwai damuwa a jihohi da dama na tsaro, wanda fatanmu shine gwamnati ta magance wannan tsaro, saboda babban haƙƙi da yake kan gwamnati a tsari na zamani na demokradiyya ita ce kare haƙƙin ran al'umma da kuma arzikinsu da dukiyoyinsu. Saboda haka gwamnati ta tabbata ta yi hakan. Saboda ita burin samun damowa ko samu cin zaɓe kuma ya danganci irin taka rawa da gwamnati ta yi akan harkan tsaro. Idan ba a yi ba, ba a yi ba ne. Idan an yi, an yi. Daga bisani kuma shawara da zan ba ita al'umma shine babu lokacin wasa. Hukumar zaɓe ta sake ƙara lokaci saboda masu son gyara ko ɗaga wajen zaɓensu. Idan za ka yi canjin wajen zaɓe ne, har ila yau ana kai. Saboda haka ku je ku yi wa'innan canji, ku yi tabbatar da cewa ƙuri'unku za su zamo da amfani, saboda fasaha ta kawo canji, ta kawo inganci, kuma insha Allahu abin da ake kira ƙarfin demokradiyya a hannun al'umma yake, haka zai zamo kuma haka zai tabbata.
To, muna godiya sosai.
Thank you.
Muna godiya, Honorable, da fatan idan muka sake kai goron gayyatar mu za a shigo mana.
Ba damuwa.
To, muna godiya. To, madalla masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kaya, da fatan kun ji kun ƙaru kana kun ɗauki darussa. Kiraye-kiraye da gwamnati da hukumomin da abin ya shafa, da fatan ya isa kunnuwan ku kana za ku yi abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace. Masu hikimar magana suka ce kukan kurciya jawabi ne, da fatan za a ji kuma a gyara. Ganin lokacin da aka iban ma shirin yayi, duk da a nan zan ɗiga ma shirin aya kana in naɗe tabarmar shirin, sai kuma wani mako idan mai duka ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin a kuma wani sabon maudu'i. Yanzu dai sai dai ce da ku, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin na Dandalin Siyasa, sai ni Basira Abdul Gabdo Tongo da na jagoranci shirin tare da taimakon manyan baƙinmu da suka yi mana fashin baƙi a yau. Daga nan gefen Honorable Jonathan Tito, wato mataimakin kakakin majalisa a nan babban birnin tarayya Abuja kuma ɗan majalisa mai wakiltar Nyanya, haka zalika da kuma Dr. Kichime Goyangota, wanda ya ce in cire doctor amma na bar masa doctor, da muka kasance tare da su a cikin wannan shiri na wannan mako. Muke muku godiyan kallo da kuma sauraro. Sai wani lokaci. Bisalam.